إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Yau muna Talata ko? 11 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 11 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma don neman albarkarsa da neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da addu'a Allah ya azurta mu da aiki da shi a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila cikin garin Kano. A kamar da yan uwa suka sani, a jiya mun tsaya kan aya ta 93 cikin Suratul Isra. A yau za mu ɗora kan aya ta 94. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma mana an nasa an yu'minu, ba abin da ya hana su kafirai su yi imani, idh ja'ahumul huda, lokacin da shiriya ta zo masu, illa an qalu aba'atha Allahu basharar rasula, sai maganar su da suke cewa wai shin yanzu Allah zai aiko mutum a matsayin manzo? Qul law kana fil ardi mala'ikatun, to ka ba su amsa, ka ce masu da a ce a ban ƙasa mala'iku ne, yamshuna mudma'innin, suke tafiya a ban ƙasa cikin natsuwa a hankali ko cikin kwanciyar hankali, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da mun saukar masu da mala'ika daga sama ya zama manzo. Da a ƙasa mala'iku ne, to da sai a aiko mala'ika ya zama manzo cikinsu. Amma ba haka al'amarin yake ba. To nan Allah ne yake ba mu labarin wato wani dalili da kafirai suke faɗi na wai ƙin yin imaninsu da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ya ce wa mamana annasa, Ibn Kasir ya ce ai aktharahum, ba abin da ya hana mafi yawan mutane, domin duk wanda bai imani da Ƙur'ani ba kafiri ne.
Yasa sai wasu malama ma suka ce ma mana annasa ma'anar shi ma mana al-kuffar, ba abin da ya hana kafirai, domin an ce annas cikin Ƙur'ani galibi kira ne na kowa da kowa. Da inda aka ce ya ayyuhan nas, kowa ake kira, da arna da musulmai. Amma inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, to nan mu'minai ake magana da su. Yasa nan Allah ya ce ba abin da ya hana kafirai, ko ka ce wasu mutane mafi yawa, an yu'minu, su yi imani, idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, shine manzancin manzo, saƙon da Allah ya koshi da shi, wanda su Yahudu tun kan ya zo suna cewa in ya zo za su yadda, za su yi imani, kuma za su mara masa baya, za su taimake shi. To sai kuma da ya zo ya bayyana, wasu daga cikin mutane, su ne su kafirai na Makka kenan, sai suke cewa mu wato ainihin suna cewa illa an qalu aba'athallahu bashara rasula, suke cewa yanzu Allah zai aiko mutum ya zama shine manzo. Su a ganin su ba mutum za a aiko ba, in mutum ne irin su to ba za su saurare shi ba. To Allah maɗaukaki ya ba su, ya gaya ma manzo ya ba su amsa, kul, ka ce law kana fil ardi mala'ikatun, ka ce masu da mala'iku ne a ban ƙasa, yamshuna mutma'innin, suke tafiya cikin natsuwa, su ne duk kamar yadda muke ga nan da gidaje da gonaki da hanyoyi, kasuwanni, ana ta harkoki. To a ce mala'ikun su ne haka a ban ƙasa, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun saukar masu da mala'ika daga sama ya zama manzo. Wannan ayar ta yi kama da can inda Allah ke faɗi a cikin suratu Yunus, Allah ya ce akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladina amanu. Haka Allah ya ce cikin suratu Yunus, wai yanzu mutane mamaki suke yi, an auhayna ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu cewa an anzirin nasa, kai ma mutane gargaɗi, sannan wa bashirin ladina amanu, wanda suka yi kuma imani kai masu bushara da aljanna, wanda suka kangare a masu gargaɗi wuta na nan, wanda suka yi imani a masu bushara aljanna na nan. To kaga Allah ke cewa wai mamaki suke yi an aiko mutum a cikinsu. Zalika bi annahu, a wata aya cikin Suratut Taghabun kenan, Allah ya ce zalika bi annahu kana ta'tihim rusuluhum bil bayyinat fa qalu abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Wannan cikin Suratut Taghabun kenan. Allah ke cewa zalika bi annahu, al'amarin da sha'anin yadda yake, kanat ta'tihim rusuluhum, manzanninsu suna zo masu, su mutane kenan daban-daban da aka aiko manzanni suna zo masu bil bayyinat, da hujjoji da dalilai. Faqalu, sai su ce a basharun yahdunana, yanzu mutum ne zai shirye da mu? Fa kafaru, sai su kafirce, wata wallau, su juya baya, wastaghana Allah, Allah ko ya wadatu ga duk wanda ya juya masa baya, wallahu ghaniyun hamid, Allah mawadaci ne kuma shine abin yabo sha yabo. Fir'auna da mutanensa sun yi irin wannan maganar su ma ga dangane da Musa da Harun. Allah ya aika Musa da Harun zuwa Fir'auna da mutanensa, su ma sai suka ce a nu'minu li basharaini mislina, yanzu ma ya imani da wasu mutane guda biyu irin mu kwatankwacin mu, wa qaumuhuma lana abidun, bayan ma su mutanensu mu suke bauta ma. Ƙasan Fir'auna maza ya sa a yanka, mata kuma ya mai da su bayi. To wai wannan a cikinsu ne kuma wani zai zo ya ce wai shi zai shirya da mu, shi za mu bi, su biyu shi da Haruna su zo, wato kenan su ba za su bi ba. Hakanan dai galibi al'ummomi suka gaya ma manzanni irin wannan magana wacce aka gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam a wata ayar cikin Suratul Ibrahim. Allah ya ce in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una fa'atuna bi sultanin mubin. Wannan cikin Suratul Ibrahim kenan. Duk Qur'ani zaka ji sashin suna fassara sashi. Wato in antum illa basharun misluna, Ku ba kowa ba ne face mutane irinmu. Atasuduna amma kana ya abu da aba'una, yanzu kuna so ku toshe mu daga barin abin da iyayenmu suke bauta ma? Tana Annabi Ibrahim, gumaka da suke bauta ma, Annabi Ibrahim ya zo ya hana su. Adawa, annabi abin nan da ya zo annabi Hudu, haka nan Samudawa, annabi Saleh, dukkansu sai su ce yanzu kun zo ne ku fa mutane ne irinmu, kuna so ku hana mu yin abin da muka tare iyayenmu na yi. Haka suke cewa, sai su ce fa'atuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujjoji bayyanannu. Kuma in sun zo da hujjojin su ƙaryata hujjar kuma a halaka su. Wannan duka Allah Maɗaukaki da rahamarsa ga bayansa sai ya aiko manzanni a cikin irinsu. Yau da an aiko mana da mala'ika, don Allah ya za mu iya koyi da shi? Mala'ika bai ci, bai bacci, bai gajiya, duk ababen da ɗan adam ke wanda kai za ka yi koyi, to shi bai da su. In an aiko shi ya zama manzo a gare ka, za ka kai koyi da shi? Shi kuwa manzo komai za ka yi koyi da shi, ya yi auratayya, ya yi maƙwabtaka, ya yi saye da sayarwa, ya yi kiyo, ya yi kasuwa, ya duk abubuwa wanda manzo ya yi wanda za mu yi koyi da shi tun da mutum ne a ciki. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga muminai lokacin da ya tayar da manzo a cikinsu min anfusihim, ba wai wani can daban ba aka aiko wani jinsi daban wanda ba za ka iya koyi da shi ba. Yau ka duba hatta a cikin mu ma mutanen, sai ka ga in wanda ya zo da harshen kuke bayani ka fi fahimta kan wanda ya zo sai an fassara mai sannan ya yi mai bayani, shi kuma ya yi ai ta fama. Sai ya zama su ma mutane ana aika masu manzanninsu a cikinsu da harshensu. Kowane manzo an aike shi ne da harshen mutanensa. Manzo sallallahu alaihi wasallam harshen shi na Larabci, yayin da aka aiko shi da shi sai ya zama harshen duniya gaba ɗaya. Yau Ƙur'ani so ake duk musulmi ya iya karanta shi, tunda me da Larabci aka saukar da shi. Hadisan manzo so ake ka iya karanta su. Kaga shi tunda manzon duniya ne, sai harshen shi ya zama harshen duniya gaba ɗaya. Kuna ganewa? Kaga ashe kenan wato da aka aiko manzanni su zama mutane ba mala'iku ba, rahama ce daga Allah. Dan da an aiko mana mala'ika, wallahi ba za mu iya koyi da shi ba. A yanzu mala'ika zai iya tafiya Makka yanzu a yi sallar isha da shi, su yanzu sun yi magariba ko? Kai za ka iya koyi da shi? Ba za ka iya ba. Annabi da ya tashi hijira ya fita a hankali, ya sauka ne ya sauka har ya isa Madina. Kuma a wannan tafiya ya ji yunwa, ya nemi abinci, ya huta, duk don a nuna mana mutuntaka irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam yadda za a yi koyi da shi. Amma da mala'ika ne ina? Saboda haka sai ya zama wato hikima ce ta Ubangiji, shi yasa ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika manzo ya zo muku daga cikin ku, ba daban ba can. Shi yasa duk abin da annabi yake in ba khususiyarsa ba, to wanda za mu iya koyi ne, wanda za mu iya kwaikwayo ne mu sami lada. Shi yasa ma in yayi abu ya ce wannan sunnar sace, wanda ke kyamar sunna ba shi tare da shi. Ya ce annikahu ko sunnati, man ragiba an sunnati falaisa minni. Haka abubuwa da yawa, ya yi sallah ya gama ya ce ku yadda nake yi, ya aikin hajji ya gama ya ce ku ɗauki hajjin ku daga gare ni, samfurinsa. To kaga da mala'ika ne, ina za ka iya aikin mala'ika? Bai gajiya. Su la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa ci ba sa sha. Ashe kaga rahama ce da Allah aiko mana manzo ya zama a cikinmu. Haka kuma masu wa'azi yanzu sai kaga an tada su da harshen mutane yadda za su fahimta. Wannan rahama ce ta Ubangiji. Shi yasa ya ce in ba haka ba lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ya Allah ya ce
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Qul kafa billahi shahida, ka ce masu Allah ya isa, ya isan man, ya zama shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku, innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Lallai shi Allah game da bayansa masani ne, basiran ko mai gani ne duk abin da suke aikatawa. A duba nan, annabi Allah yake gaya masa ya ce, ya faɗi kowa ya ji, duniya ta sani har yau har gobe. Ƙul, ka ce masu, kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Duk abin da annabi ya na hujjoji da abin da suka gaya mai karatunmu na jiya mara daɗi, in shi kaza ne a yi masu kaza mana, a yi kaza, a yi kaza. To a duba sai Allah ya ce ka ce masu Allah ya isa ya zama maka shaida tsakaninka da su, na cewa annabi ya isar komai, ba abin da annabi ya rage, ba abin da ya tauye, ba abin da ya ƙara. Wannan abin da Allah ya koshi da shi ya isa, kuma ka ce Allah za isan man shaida tsakanina da ku. In kun bi bin ku amfana, in kun kangare, kangarewa ku za ta cuta. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Lallai shi Allah game da bayansa khabiran masani ne, sani na ƙwaƙwaf, sannan basiran ko mai ganin duk abin da suke ne. A wannan aya ana so a gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya canza, ba abin da ya ƙara, dan ko da ya ƙara ɗin Allah ba zai bar shi ba. A nan ma Ibnu Kasir ya kawo mana wannan ayar bayan ce innahu shahidun alayya wa alaikum, Allah shi mai shaida ne a kaina da ku, alimun bima ji'tukum bihi, kuma masanin abin da na zo muku da shi ne. Walau kuntu kadhiban alaihi lan taqama minni ashadd al-intiqam, da nema Allah ƙarya na ƙara wani abu, to da yayi man uquba, da ya kama ni kamu mai tsanani. Kama qala ta'ala walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqadana minhu al-watin. Haka Allah ya ce walau taqawwala alaina, annabi da ya canza mana zance wanda muka faɗi, ya canza shi ya mai kwaskwarima ko ya bokara shi kamar da yanzu ake yi ko za a yi magana sai mai ɗaukar magana ya je ya canza ta ya mata kwaskwarima, ya ba ta wata ma'ana daban. To babu da annabi ya yi, in ji Allah, cewa la akhadna minhu bil yamin, da mun damƙe shi da dama, summa laqadana minhu alwatin, kuma da mun katse masa wato lakasa. Dan laka ita ce duk da ita wayarin ɗin jikinka duk yake komai, in aka tsinke ta shikenan rayuwa babu kuma ko. Haka Allah ya gaya ma manzo da ya canza kinan, ashe kaga annabi bai canza ba, bai rage komai ba, kuma Allah shine shaida. Shi yasa harkar bid'a take da tashin hankali yan uwa. Annabi ya je hajjinsa ta ban kwana, a saukar da aya an cika komai, ya ce masahabbansa a wurin ku shaida na isar, ya ɗaga yatsa sama ya ce Allah ka shaida na isar, ya tankwara shi ya kalli sahabbai ku shaida na isar komai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan aya ta sauka a Arafa. Sannan wani a yau kuma ya zo ya kirkiro wani abu da babu shi a cikin addini yayi, ya ce wannan abin a zo a yi, kai kuma ka yi ka ce za ka sami kuɓuta ɗan uwa, bayan gashi Allah ya shaida ma annabi ya isar, Allah kuma ya isan mashi ya zama shaida tsakanin shi da duk wanda suka saba masa. Saboda haka yan uwa mu tsaya akan sunna, duk abin da zaka na faɗi tashi to tsaya ka yi abin da ya tabbata Allah ya ce a yi ko manzonsa ga yadda ya koyar ka yi. Duk abin da babu koyarwar manzo a kai ƙyale shi, wahala ce kuma za a tuhume ka gobe kiyama. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
ومن يهد الله فهو المهتد.
Na'am.
ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه.
Na'am.
ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما.
Na'am.
مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa man yahdillah fa huwal muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine fa shiryayye.
Wa man yudlil falan tajid lahum awliya min duni. Wanda ya ɓata, haka nan kuma ko ka ce wanda ya ɓatar, to shi ba zai sami wani majibinci ba in ba Allah ba da zai iya shirye da shi ɗin. Wa nashuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Su kuma kafirai da suka ƙi imani da wannan shirye da manzo ya zo da ita, Allah ya ce za mu tashe su gobe kiyama ala wujuhihim, akan fuskokinsu, ba kan ƙafafu ba, umyan suna makafi, wa bukman suna bebaye, wa summan kuma suna kurame. Ma'awahum jahannam, wa makomarsu ita ce jahannama, kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk lokacin da talafa ricinta da ruguginta, Allah ya ce zidnahum sa'ira, sai mu ƙara rura ta a kansu, sai mu ƙara wato hura ta a kansu. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da kafirci. Da muna fahimta ayoyin na haƙiƙanin fahimta, ba abin da kafiri zai baka sha'awa in ba ya zo ya musulunta ba, ko kuma a'a wani abu da yake na duniya da ya ta hanyar ƙere-ƙeren shi, in za ka koya kai ma ka koya, amma ya burge kawai don yana kafirci, kafirci ne zai riƙa baka sha'awa. Ka jefa makomarsu su kafiran nan. Allah yake cewa wanda Allah ya shiryar to fa shine shiryayye. Ashe kaga ƴan uwa, mu gode ma Allah. In ka ganka kan shirya, gode ma Allah. Malamai suna cewa kar kai mamakin wanda ya ɓata, ka yi mamakin kai da ka shiryu. Wani abu ka ba Allah, wayanka ne ya sa ka zama musulmi, kake karatun Ƙur'ani yanzu, kake azumin nan, wallahi shirya ce daga Allah. Allah mun gode. Shi yasa he mu ta addu'a kuma, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka har ajali. Kana nan musulmi, to fa shaiɗan na ne yana kai kawo, ya zai raba ka da musuluncin. Shi yasa annabi ke wannan addu'ar. Annabi ɗan gatan Allah, tsararre katangagge, amma a sujuda sai kan ce ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, saboda fitina ta shaiɗan. Wa ka duba nan Allah ya ce dan ka san shiriya tashi ce. Haka ma in ka ga wani ya ɓata, duka bayan Allah ne yana yin yadda ya so a kansu. Wanda ya ɓata kai baka isa ka shirye da shi ba in ba Allah ya shirye da shi ba. Babban misali da za ka ɗauka, baffan manzo sallallahu alaihi wasallam ko Abu Ɗalib, ba irin hidimar da bai ma manzo ba, da ƙauna na so na irin wanda ake ƙaunar mutum da mutum, ba irin wanda bai nuna ma annabi ba, da kariya da waye, amma bai imani da abin da aka zo masa da shi ba. Wannan ya sa ya mutu ba musulmi ba. Saboda haka annabi ya nuna damuwar shi, aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shiryar da wanda ka so, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Kaga sai ka shafa ma kanka ruwa ɗan uwa, in kana wa'azi kana bayani, kai aiki kake, kana nuna hanya ne na irshadi, amma a sami tawfiki a bi shirye sai Allah ya so. Duk wanda ka ga ya shiryu to ya sami wato hidayatu tawfiki ne, shiriya ta dacewa daga Allah. Su masu wa'azi tun daga kan manzanni da annabawa da salihan bayi da duk masu da'awa, su suna yin da shiriya ne ta nuna hanya, amma a bi hanyar a bi daidai to sai Allah ya datar da bawa. Allah ka ba mu tawfiki, Allah ka datar da mu. Saboda haka wannan aya akwai abin tsoro cikinta da yawa, wanda Allah ya ɓatar ba wanda ya sai shirye da shi in ba Allah ba, kuma ba wani da zai jibinci da ganar da shi ɗin ya bi daidai sai Allah. Allah ka ganar da mu. Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Su kam kafirai za mu tashe su akan fuskokinsu. Wannan aya sai wani hadisin Anas ya ce samitu Anas ibn Malik ya ƙul, ya ce na ji Anas ɗan Malik yana cewa ƙila ya Rasulallah, ya manzan Allah, kaifa yuhsharun nasu ala wujuhihim, ya za a tashi mutane akan kafa, akan fuskokinsu, kamar ya kenan? Ƙala ya ce allazi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshihim ala wujuhihim. Wannan da yake da ya sami ikon tafi da su a nan duniya akan kafafunsu, To yana da ikon gobe kiyama ya fi tafi da su akan fuskokinsu. Ko ya gagari Allah ne? Ba ga tsutsa nan muna gani ba tana jan ciki, tana tafiya, ba haka Allah ya so ba ta tafi. Kai ma da ya so haka za ka tafi, amma Allah ne ya so ka ka zama fi ahsani taqwimi. Ko? To shine annabi da ya ji ya ce ai me abin mamaki, ai Allahn da ya tafi da su a nan duniya da ƙafafunsu shine yake da iko ya tafi da su akan fuskokinsu. Wannan hadisin Bukhari ne, hadisin Muslim. Wannan yana nuna mana kenan za a ja su kamar yadda wasu ayoyin suka zo ana cewa za a ja su. Ko? Yashabuna ilan nar. Za a riƙa jan su da fuskokinsu, ba tafiya ce ta jin daɗi ba. Ai zuwa gidan wuta ba wanda zai ya tafi da kanshi. Mala'iku suna ingiza su, suna tura su, suna kora su, suna angiza su, suna jan su da fuskar su, saboda ba tafiya ce ta jin daɗi ba. Allah ya tsare mu. Ala wujuhihim kuma umuyan wa bukman wa summa, da wasu siffofi marasa kyau, suna makafi ba su gani, kuma ga su kurame ga su bebaye. Malamai suka ce me yasa wannan siffofi za su zama tare da su? Ce saboda a nan duniya sun makance ma ayoyin Allah da hujjoji da dalilai da suka zo, idansu baya gani. A idanunsu nan tarmaza zai sun iya ƙere-ƙere, amma ba su ganin ayoyin Allah. Eh, haka nan kuma sun zama mai bukuman, su ne ba sa magana a nan duniya, ba sa iya furta kalmar ayoyin Allah, ba su iya faɗin gaskiya. Ko? Haka kuma da aka ce summan ba sa ji, duk abin da ake faɗa musu nan na gaskiya kunnen su baya ji, ba wai bai ji ba, magana an yi ta wannan duniyar haya, duk suna jin wannan hayaniyar duniya, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, amma an ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, nan kam sai su zama summan, sai su zama kurame, ba sa ji. To yadda suka yi ma ayoyin Allah a nan duniya, suka kurince, suka bebance, suka to haka gobe kiyama wannan siffa za a ja su zuwa gidan wuta. Suna kuramensu, suna makafi, suna duk waɗannan siffofi na kamala ba su da shi, haka za a ja su zuwa jahannama. Allah ka tsare. Sai Allah maɗaukaki yake cewa ma'awahum jahannamu, wutar jahannama ce fa makomarsu, ai masirahum kenan, munqalibahum ita ce makomarsu. Kullama khabat, duk lokacin da talafa, Allah ya ce zidnahum sa'ira. Wannan kila ka ce to bai ci karo ba da wani wuraren da Allah ke cewa la yukhaffafu anhumul azabu wala hum yunzarun, ba za a sassauta masa azaba ba kuma ba za a jinkirta ba. Nan kuma ga ya kace duk lokacin da talafa wutar, ba karo da juna babu. Qur'ani baya cin karo da junansa. Malamai suka ce abin da ake nufi kamar yadda wasu ayoyin suka nuna cewa innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'azab. Haka Allah ya ce waɗannan da suka kafirce mu ayoyinmu, da sannu za mu shigar da su wuta duk lokacin da fatar su ta cinye. Eh, haka Allah ya ce kullama nadjat juluduhum, sada fatar su ta zagwanye ta nune ta sai me da wannan wato ainihin Allah ya ce sai ai me baddalnahum juludan ghayraha, sai mu sake canza musu wata fatar. Kaga ba irin nan ba, wutar duniya in bawa ya auka ciki wani dalili sai ya cinye ya kurmushe kurmus shikenan ko, amma ran na can, wannan ganga jiki ce ta cinye. To wutar lahira wanda za su shige ta ba haka take ba. Allah ya ce duk sanda fata jikinsu ta cinye da naman sai mu sake canza masu wani, saboda me? Liya zuqul azaba, don su ɗanɗana azaba. Ashe to haka nan ita ma ruruwar da take ta yi da su lokacin da ta ci jikin ta cinye za ta lafa da cin, amma ita wutar tana nan suna jin azabarta. To shine sai a sake canza masu. Sannan ita kuma shine Allah ya ce a nan wurin kullama khabat, duk lokacin da ta yi ƙasa zidnahum sa'ira, sai mu sake rura ta, tunda an sake ƙera jikinsu, fatar ta dawo da naman kuma za su ci gaba da ci. Allah ka tsare mu. Idan haka ce makomar kafiri ɗan uwa, Me tsakaninka da shi banda ka ƙaunace da musulunci? Amma yana burge ka yau in kana ganin matasanmu yadda ake ruɗarsu da kafiran kafirai na duniya, masu kuɗin duniya, masu mulkin duniya, masu takanolajin duniya, sai ka ga matashi na nema ya raina kan shi, shi musulmi, shi mumini, yana ganin shi ba kowa ba ne, kafirancin su ne. To wanda duk za su gama wannan hayaniyar sannan su koma su shiga wuta, menene na wani wato kai za ka ruɗu da su? Ka duba cikin suratul Naba, Allah ya ce fa zuqu falan nazidakum illa, ku ɗanɗana azaba, ba abin da za mu ƙara muku sai azaba. Eh, azaba kan azaba, Allah ka tsare. Me Allah ya ce?
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا.
Na'am.
أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Na'am.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Na'am, wato waccan azaba ce da aka ce za a yi masu, sai Allah ce zalika jaza'uhum. Wancan abin da aka ce za a yi masu na jefa su ta kuma a yi ta rura ta ana ƙara mata, sai Allah ce zalika jaza'uhum. Wancan shine sakamakon su, bi annahum kafaru bi ayatina, domin lallai su sun kafirce ma ayoyinmu, wa qalu, suka ce ai idza kunna idhaman wa rufatan, shin yanzu idan mun zama ƙasusuwa rididdigaggu, a inna lamab'uthun, shin ashe za a iya tada mu, mu za a tada mu khalqan jadidan, wata sabuwar halitta, ba mun zama ƙasa mun rididdige. Yau ma irin makabartun nan namu an ma zo an sake tona wurin an sa wata gawar, sai kuma za a tada mu wata sabuwar halitta. Wai mamaki suke, haka zai yiwu? To sai Allah ya ba su amsa, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum. Shin ba su gani ba ne lallai Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa shi mai iko ne a bisa ya sake halitta kwatankwacin su? Yanzu kai ɗan cakurkurinka ko ni da halitta ta da saman nan yadda Allah ya yi ta, ka kalle ta ka kalli kanka, wanda ya sama da ƙasa, to me wani wahala kuma kai da aka rasar da kai a sake mai da kai? Shi yasa kullum Allah shi Ƙur'ani sai a maka misalin da hede duk daƙiƙancinka ya kamata ka gani. To ba a yi magana kai ɗin ba, a'a, a wani wurin an faɗi aka ce ai da ba ka aka samar da kai ko, amma nan sai aka mai da hankalinka zuwa kalli sama fa girmanta. Ka je ka tambayi masu bincike kan sama, masu wannan ilimin za su ta gaya maka ko. Shi ne nan Allah ke ce awalam yarau, shan ba su gani ba ne annallaha allazi khalaqa samawati wal arda, Allah da ya halicci sammai da ƙasa, qadirun ala an yakhluqa mislahum, shi mai iko ne ya sake halitta kwatankwacin su, wa ja'ala lahum ajalan la raiba fi, kadai ya sanya masu wani ajali ne na sake dawo da su ɗin wanda babu shakka babu kokonto sai lokacin ya zo, wato tashin kiyama kenan. In ba haka ba, ba ko wanda ya abin nan ba aka rasar da shi ya sama da shekara 100 da shi da jakin shi da koman shi, sannan aka tada shi, ba mun karanta kisar ba. To mene wurin Ubangiji? Ai ba Allah mai iyawa ne kawai dai wa ja'ala lahum ajalan, ya sanya masu ajali ne, da yanzu ma sai a yi a gama. Domin al'amarin Allah al'amari na kun fa yakun, kasance kawai an gama da duniya an share ta, wanda duk suka a ce ku dawo ku dawo. Ba magana ne na mai kira irin na duniya ba, sai ya ɗauko kaza ya ɗauko kaza ya haɗa ya waye, a'a, shi Allah ba haka yake abinsa ba. To kawai ya sanya lokaci ne wanda yake sai ya zo, kuma la raiba fihi, babu shakka za ta zo tashin kyama. Amma fa aba zalimuna illa kufura, kafirai sun ƙi su imani sai ƙara Azzalumai kenan nan fa aba zalimuna su ne alkafiruna ko? Kafirai sun ƙi su yadda su imani, sai ƙara kafircewa. Allah ka tsare mu da kafirci. Ashe kun ga kenan ya kamata kullum mu gane in an ce sakamakon kaza to akwai laifin kenan. Can da aka ce za a sa su wuta kuma za a ƙara hura ta ta ruruwa, to ashe da wani laifin game da tashin kiyama ma inkari suke yi. In an mutu shi kenan. Na sha gaya mana kafirai na zamanin manzo su inkari suke. To mu yanzu sai ka ga wasu suna da awar musulunci amma aikinsu kamar yana ƙaryata tashin kiyama. Anya sun yadda za a tashi, za a yi hisabi? Yanzu a sami mutum ya ja mutum ya kai shi jeji ya kashe saboda kuɗi, yana ya yadda za a yi tashin kiyama ran da za a zo da shi a ce jinin wannan da ka kashe. ‘Yan kidnapping ɗin nan, ‘yan ta'adda ɗin nan, ‘yan sara suka nan duka sun yadda za a yi tashin kiyama, za a titse mutum jinin da ka zubar, dukiyar da ka kwata, wurin da kuma ba ka da ita, kuma ba beli, ba ka da wanda zai ƙwace ka sai aikinka. Sai ka ga yanzu ba a inkari ƙarara irin kafiran farko. Ta yana na yana musulunci da baki amma ayyukansa kakkab suna ƙaryata tashin kiyama. Wallahi da in ya yadda za a yi hisabi, za a kitse shi a tambaye shi, waɗannan abubuwan ba zai yi su ba. To shi yasa ashe laifinsu banda wancan kuma suna inkarin tashin kiyama. Allah ya nuna cewa to suna yi, ai ga abin da ya fi su girma, kamar yadda wata ayar can Allah Maɗaukaki yake gaya mana ko la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar samai da ƙasa ita tafi girma daga halittar mutane ko? A wata ayar Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyil mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Cikin surar Ahqaf Allah ya ce awalam yarau, shan ba su gani ba ne, anna Allah allazi khalaqa samawati wal ard, Allah wanda ya halicci samai da ƙasa. Kullum ana mai da mu zuwa halittar sama da ƙasa yan uwa, saboda duk abinka wannan saman kai ka san da wanda yi ta. Wallahi duk wautarka baka yi saka ce wani gunki ko wani waye ko waye shi ya yi ta ba. Haka ƙasan nan da aka shimfiɗa ta, shi yasa wurare da yawa sai a mai da hankalinmu zuwa ga sama. Allah wannan da ya halicci sammai da ƙasa walam ya aya bi khalqihinna, kuma bai sami wahala ba wajen halitta su. Yadda mu nan yanzu ana gida sai a kai wani level a ce to an gaji, a tsaya a huta. Mai ginawan ko kuɗin sun tsaya ko sun ɗan cije ko shi injiniyan a tsaya he kaza sannan a ɗora shi. Ko Allah walam ya aya bi khalqihinna, bai sha wahala ba, bai gaza ba lokacin da yake halittar su. Domin me? Wato shi Allah wato yana bi qadirin ala an yuhyil mauta. Wanda ya wancan mai iko ne ya sake raya matattu ko? Bala innahu ala kulli shay'in qadir. A'a, ku bari, shi Allah mai iko ne akan komai. A wata Allah ya ce awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Eh, Allah ya ce yanzu shin Allah bai kasance shine wanda ya halicci sammai da ƙasa ba? Kuma tunda haka ne a ce bai da iko ya sake halitta kwatankwacin mutane ya sake dawo da su kenan? Bala, eh, yana da iko. Wa huwal khallaqul alim, shine mahalicci masani. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah ba irin ɗan adam ba ne. Eh, sai an ɗauko kaza, masallacin na wajen shekara nawa aka yi ana yin shi. Injiniya ya isa rana ɗaya wannan ginin? Wallahi bai isa ba. Duk ci gaban duniya yau da ake kawo ababen kawai a jajjona a jajjona a sassaƙa a tayar, ba isa a yi wannan rana ɗaya ba. Amma shi Allah sai aka ce al'amarinsa yadda yake in ya nufi abu, idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai ya ce ma abin kasance, sai ya kasance kawai. Ba magana ne sai an ta faman kawo ma'aikata waye ne, ana ta fama ana zane-zane, kawai kasance sai abin ya kasance. To mai wannan ya kamata mu ji tsoron Allah yan uwa. Shi yasa sai Allah ya ce fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah wanda mulkin komai ke hannunsa. Malakuta kulli shay, komai, sammai da ƙasai, tudai da teku, duk wannan malakut din na waye? Na Allah ne, kuma ilaihi turja'un, Kuma dukkan su ayi a gama tikati zuwa ga Allah za a koma. In kana so ka sami wa'azi, yan uwa, karanta Qur'ani. Wannan ayi suna cikin suratu Yasin. Yasa Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqa samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mislahum. Ha? Wato Allah mai iko ne, ja'ala li adatihim wa iqamatihim min quburihim ajalan madruban. Kadai Allah ya sa ma mutane ne wani ajali da lokaci na sake dawo da su wannan duniyar da zaman da za su cikin kabari. An sa shi duk komai ina a tsare ne. Za ka yi shekara kaza a duniya, za ka mutu, zan mutu, za mu shiga kabari shekara kaza, daga nan kuma za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi, za a yi duk. Sannan imman naru wa immal janna. Allah ka saka mu aljanna, Allah ka sa mu dace. Amma sai Allah ya ce fa aba zalimuna illa kufura. Eh, su kam kafirai duk hujjojin can da muka ji na akalli samai akalli bai ba abin da ya ƙara masu sai kafirci kawai. Ba sun ƙi su azzalumai illa kufuran, ai illa tamadiyan fi baɗilihim wa dalalihim, sai zarcewa da dogewa akan ɓata su da ainihin abin suke akai. Shi yasa kullum ƴan uwa mai ta ƙoƙari mai ta wato addu'a Allah ya tabbatar da imanin. Saboda ba tashin hankali mutum mutuwa ta zo mashi ba musulmi ba, babu tashin hankali. Dan duk wanda ya mutu ba musulmi ba, wallahi wuta za shi kuma da ba ma zai. Me Allah ya ce?
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Na'am. Allah madaukake ya ce ƙul, ka ce law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, ka ce da ku ne kuka mallaki taskokin rahamar Ubangiji na, idan la amsaktum khashyatal infaq, to da kun riƙe su, da kun mammake wannan taskar saboda jin tsoron ciyarwa da jin tsoron bayarwa. Wa kana al insanu qatura, shi kam ɗan adam ya kasance mai yawan ruwa ne, qaturan ma'ana manu'an kenan, bakhilan mai yawan hanawa ne, mai yawan ruwa ne. To me ake nufi a wannan aya? Na ana so a nuna mana, ana gaya ma manzo ne sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummar ka ya Muhammad, su mutane ɗabi'ansu da sun mallaki tasarrufi na taskokin Ubangiji, kamar ruwa yanzu a ce a wannan zamanin namu taskar ruwa tana hannun ɗan adam, ko iskan nan, taskar iskan nan da muke shaƙa ita ma tana hannun ɗan adam. Dan Allah ku bar labari. Wasu taskokin da Allah ya sama ɗan adam amma dole suka zama ƙarƙashin wasu, ya muke gani yanzu? Ma'adinan nan da Allah ya aje a ban ƙasa, yau da hannun ɗan adam suke, me kuke tsammani? Mu da 'yan Afirka na san ba za mu sami mai ba, dan ba za a ba mu ba, ba mu cancance shi ba. Gwal ma da ba za mu gan shi ba. A to baƙi shi baƙi ya san daɗi ne. To amma da yake taskata Allah ce, shi ke aje ta inda ya so, sai ya samar da mai wurin baƙaƙe, ya samar da gwal, duk noma ai noma, a duk taskoki ne na Ubangiji. To da wannan taskokin hannun ɗan adam suke, wallahi da in ya riƙe su to da kowa zai ci. Ka dubi abin na Ubangiji ne, amma aka damƙa shi hannun masu kula da abin. Ku dubi yau yadda ake fama kafin a bayar, kafin a sako, kafin a waye. To manya-manyan taskokin Ubangiji Allah yake gaya manzonsa ya gaya mana, law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, da ku kuke mallakar taskokin rahamar Ubangiji na. Ruwa a ce mutane suke ba da shi, wallahi ba za a yi a wani nahiyar ba, sam hana su za a yi, sai sun je sun miƙa wuya, sai sun rankwafa. Amma da yake Allah ne, taskar ruwa tana hannun Allah ko? Shine Allah ya ce idan da tana hannun mutane ba Ubangiji ba, la amsaktum khashyatin infaq, da sai su riƙe gam, su riƙe wannan taskar saboda jin tsoron mai ciyarwa. In sun bayar sai su ga abin zai ƙare, saboda mai wakanal insanu qatura, shi ɗan adam ya kasance mai rowa, wato mai mammako ne. Wannan aya Ibn Kasir bayan ya kama maganar Abdullahi dan Abbas, irin su Qatada, ya fassara innal wa kana al-insanu qatura, ya ce faqir kenan. Da mutum ne mai talauci, mai talaucin zuci. Khashiyata an tazhabuha ma annaha la tafragu wala tanfadu abadan. Wato shi ɗan adam abin da ke hannun shi kullum abin da yake kaddarawa, in ya bayar ya bayar, abin zai ƙare. To ko taskar ubangijin da hannun ɗan adam take, zai kaddara mata ƙarewa, ba zai bayar ba, riƙewa zai, ba zai bayar ba, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Li'anna haza min ɗaba'ikum wa sajayakum, domin ku ‘yan adam ɗabi'a ku ce mammako da riƙewa da hanawa. Wa lihaza qala wa kana al-insanu qatura, shi yasa Allah ya ce ɗan adam ya kasance mai yawan ruwa. Qala Ibn Abbas wa Qatada ay bakhilan manu'an, ɗan adam mai rowa ne, mai hanawa ne. Qala Allah ta'ala am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yu'tuna nasa naqira. A cikin suratul Nisa Allah ya ce am lahum nasibun min al-mulk, ko mutane suna da wani rabo ne na mulkin Ubangiji, abin da ya mallaka? Fa idan da haka ne, la yutuna nasu naqira, ba za su ba mutane daidai da firkakin abin da ke cikin dabino ba. Ɗan adam da komai a hannun shi yake. Yanzu ka dubi yadda duk abin da ke hannayenmu, aka ga mai gida ya samu bai so matar ta gani, mata in ta samu ba ta so miji ya gani, ɗan ya samu bai so uba ya sani. Ko mai gida tsakanin shi da yare kowa so yake, saboda me? Yana ga idan mata ta gani, idan da buƙata ta 10,000 ne, yana da 100,000, sai ta ce nawa take so? 50,000. Barakallahu fika. Mai sauƙi kenan ko? Ba ɗarin za ta nema ba, sai ta ce 50. To ita kuma buƙatar da zai iya mata ta 10,000 ne, to in ya bayyana mata ya kuke tsammani? To ɗan adam ɗabi'a sace ɓoyewa da riƙewa da rowa, sai muminai bayan Allah na ƙwarai su ne ba su da wannan sifa. Shine aka ce law anna lahum nasiban fi mulkin lahi lama ɗau ahadan shay'an wala miqdar naqi, wala miqdar naqir. Idan lokacin yayi ku nuna man, ai da ɗan saura ko? Ha? To, na'am. Wato ɗan adam da yana da rabo cikin mulkin Allah, to zai riƙe, ba zai ba kowa ba, wala miqdara naqir, ko da dai da wannan ɗan firkakin abin dabina. Wallahu ta'ala yasifu al-insana min haythu huwa illa man wafaqahu Allah wa hada. Allah ke siffanta ɗabi'a ɗan adam da halayyar shi ta rowa da hanawa, sai wanda Allah ya datar ya shiryar. Fa innal bukhla wal jaza'a wal hala'a sifatun lahu. Wato rowa da raki da mammako da duk wannan sifa ce ta ɗan adam. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Haka Allah ya ce lallai shi ɗan adam an halicce shi ne wato yana da rashin wato ainihin abin da ake ce matsuwa, yana da mai khuliqa halu'an, akan halicce shi mai matsuwa, matsa ma kanshi, ya ga komai a mammatse. Eh, haka ɗan adam yake, shine idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya shafe shi na talauci, na rashin lafiya ne, na wani waye damuwa, ɗan wurin jazu'an sai ya taraki. Maimakon bai da lafiya ya jiki, ya ce alhamdulillah, ya ce kai ai jiya ban iya bacci ba. Raki kenan ko? Ya garin, ya kasuwar? Wallahi yau dai kam ba a cewa komai kasuwa. Na ko ce alhamdulillah ala kulli hali, ya shiru, Allah ya sani. Kai ya raki. To dan adam akwai raki. Kun ji sifar shi ta farko? Da ba a samu ba zai zo ta wayyo wayyo, yau babu kasuwa, ba ciniki, yau kaza kaza ba duk. Amma wa iza masahu alkhairu manu'a, idan alkhairi ya shafai, aka ciwo riba, kasuwa ta kyau, sai ka ji shiru, ba zai zo ya ba da labari ba, wallahi yau kasuwa ta yi kyau, yau alhamdulillah, ai yau gari ya yi daɗi, wallahi mun ci riba. Anya sai ya shiru a nan kuma manu'an, sai ya hana, saboda gani yake in ya ci ya ci riba, to kila za a ce ana da buƙata ko. Hakan ya sami lafiya, mai ko ce alhamdulillah, sai kuma ya shiru.
Sai kuma a yi ta taɓargaza da lafiyar kenan. Wannan haka ɗan adam yake. Sai Allah ya ce illal musallina, sai masu sallah. Su kam bayan Allah na ƙware da aka lissafo halayyarsu, su kam in sun samu za su faɗi, za su ce mun samu alhamdulillah, wani ma ya samu. In kuma suna cikin ƙunci su ja baki su shiru, su yi mai da al'amari ga Allah, su yi ta addu'a har Allah ya yi. Wannan haka bayan Allah na ƙware suke. Ya ce wa lihaza nazairun kasiratun fil Qur'an al-azim. Irin wannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Qur'ani mai girma. Hadisin da za mu rufe da shi, hadisin Bukhari da Muslim, shine yadullahi mal'a la yughiduha nafaqatun sahha saha al-layl wan nahar ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard fa innahu lam yaghid ma fi yaminihi, a fi wata riwayar wato ma fi yadihi. Wannan hadisin Bukhari ne, hadisin Muslim. Annabi ke cewa wato ainihin yadullahi mal'a, hannun Allah ita cike take, la yughiduha nafaqatun sahha al-layl wan nahar, ciyarwar safe da ta dare ko ta rana da ta dare ba ta rage abin da ke wurin Allah ko kaɗan. Kullum abin da yake ciki kuma abin yana nan ciki. Kamar da jiya karatun muka karanta ko, teku da kake gani tsuntsu ya zo ya ɗan sha ruwan ta ya tafi, a tambaye ka me ya rage ruwan. To haka nan abin da ke wurin Allah yake. Saboda haka sai ce ara'aytum ma anfaqa munzu khalaqa samawati wal ard, ku ba mu labari mana me kuke gani abin da Allah ya ce tun sanda ya halicci samai da ƙasa, abin da ya ciyar. Kai ka san adadin ruwan sama kaɗai da aka yi mana wannan shekarar, ganga nawa aka zuba, noma tan nawa aka yi, shinkafa, masara, duk wa ka sani? To duk shekarun kai ka san abin da Allah ya ciyar. Ya ce fa innahu lam yughid ma fi yaminihi, ciyarwa da Allah yake yi ba ta rage abin da ke hannunsa, komai na nan intact. To haka nan kai ma ɗan uwa, tsada duk kake ciyarwa, to Allah yana mayar maka, kamar yadda wasu hadisan suka yi bayani. Duk lokacin da ka ciyar sai Allah ya mayar a gurbi. Yasa kar ka zama maruwaci, ruwa ba ta da kyau, ruwa ɗabi'a ce irin ta maruwata wacce take babu kyau. Allah shine mai akwai, ka nema wurin shi, in ya baka ka bayar, in ya baka ka bayar, sai ka ga kai ma ya mayar maka. Amma siffa ta rowa siffa ce da aka zargi masu ita, kuma siffa ta kyauta siffa ce ta Ubangiji, shine mai baiwa mai kyauta. Sai kai ƙoƙari ka siffanta da wannan siffa. Allah ka samu zama masu bayarwa ba maruwata ba. Anan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tare a alada, abin da ne kuskure Allah ya gafarta man. Allah ka azurta mu aiki da abin da muke karantawa. A kullum muna addu'a ƴan uwan marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kare su tare da imani. Ko wani ɗan uwa da ya ce wato ko wani yaro ne ko ya fita ko mace ce ko ha? Yarinya ce ta fita yau.